Uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga ƙalubale babba gare ni da aka ce zan gabatar da wannan makala cikin minti 15, har ma shi MC ya ce ta koma minti 10, domin makala ce wacce asalinta shafinta 26, kuma da na maida ta, na sa ta, na ɗora ta akan PowerPoint, ya zama ina da slide guda 27. To in aka ce a gabatar cikin minti 15, to lallai an ɗora min aiki, amma tun da haka ake so, to zan yi abin da zan iya yi, tun da dai takardar tana nan, abin da ya samu shikenan, sauran sai mutane su karanta da kansu. Kuma takarda ce da aka rubuta cikin harshen Turanci, amma gabatarwar za ta zamanto cikin harshen Hausa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda za a gani a taken takardar ko makalar shine "Between Permissibility and Practice: Bridging the Compliance Gap in Islamic Finance", ma'ana bambanci ko gwaji tsakanin yadda abu yake a halas, da wato yadda ya halatta a shari'a, da kuma yadda ake gudanar da shi a aikace, hanyoyin da za a bi wajen ɗinke matsaloli ko kuma bambanci da ake samu tsakanin yadda ya kamata da kuma yadda ake yi. Wannan shine abin da ita wannan makala ta kunsa. Kuma na raba makalar gida a takwas. Baka da PowerPoint ɗin ne? Na raba makalar gida takwas. Akwai gabatarwa takaitacciya, sai kuma ɗan bayani takaitacce akan abin da ya shafi tsarin banki na Musulunci, sai abubuwan da ya kamata bankuna su kula da su don ya tabbata akan sun bi tsarin Musulunci wajen gudanar da mu'amalolinsu, sai abin da ya shafi wato turka-turka ko kuma jayayya da ake ta yi a duniya tsakanin malamai da masana harkokin bankin Musulunci game da wuraren da ake samun bambanci tsakanin yadda abu ya kamata ya kasance da kuma yadda ake gudanar da shi, sai misalai ko kuma abubuwan da ke nuna haka ɗin lalle akwai su ɗin. To sai misalai da ɗan yawa da na ba da na ga yadda ya kamata amma ga yadda ake gudanar da shi a aikace a bankuna. Ba lallai zama duka bankuna ba, amma a wasu bankunan dai ana samun irin waɗannan, ana samun bayani akan ga yadda ɗin ake gudanar da shi, sai kuma shawarwari game da yadda za a ɗinke wannan ɓaraka. Daga nan sai takaitaccen wato a ƙarƙarewa ko kammalawa. To bayan na fara da ɗan bayani game da yadda tsarin banki yake da kuma mahimmancinsa ga al'umma, da kuma yadda ya zamanto an yi ƙoƙarin samar da cibiyoyin hada-hada ta dukiya bisa tsari na Musulunci, to sai na ce to amma a halin da ake ciki akwai turka-turka a tsakanin masana shari'ar Musulunci da masana yadda ake gudanar da harkokin banki a duniya. A wannan turka-turka ko kuma saɓani ko jayayya ta faro ne a dalilin wato ƙalubalantar waɗansu abubuwa da bankuna na Musulunci ke yi, waɗanda ake ga sun saɓawa yadda asalin shari'ar Musulunci ta ce a yi, da kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce duk da ba su ne ginshiƙai na tabbatar da tsari ya dace da shari'a ba, amma ba yadda za a yi tsarin ya amfani in ba a shigar da su ba. Kamar misali abin da aka yi magana a kai, an jawo hankali, kuma malaminmu Dr. Bashir ya yi taliki akan haka, abin da ya shafi makasu da shari'a, abin da ya shafi la'akari da yadda al'umma za ta amfana sosai, ba kawai magana akan cewa wannan akadin ya dace da ka'idodin shari'a ba, amma ba a duba kuma yadda al'umma za ta amfana sosai ba, da kuma abin da ya shafi akhlaƙiyya da ya kamata a samu a cikin tsarin mu'amalar wato hada-hada da kuɗi a bankuna, da kuma abin da ya shafi la'akari da wato haƙƙin da ke tattare da al'umma da halittar Allah baki ɗaya. Misali abin da ake kira yanzu misali social and environmental sustainability, Wato abin da yake da alaka da abin da zai kyautata tsari na kaunu, kasancewar ana yin wannan mu'amalar ce a kaunu, a duniya, kuma duniyan nan akwai halittu daban-daban, akwai al'umma, akwai bishiyoyi, akwai kaza, akwai kaza, waɗanda Allah ya halitta. Ba a so a yi wata mu'amala da za cutar da su a ka'ida ta musulunci. To waɗannan abubuwan waɗanda a yau da yawa daga yadda ake hada-hadar bankuna na musulunci ba a la'akari da su sosai, duk da akan yi ƙoƙari a ɗan shigar da wasu abubuwa, amma ba a ba su kaso mai tsoka a wajen mu'amalar ba. To wannan na daga cikin abin da ake turka-turka a kai na debate, wato jayayya tsakanin masana game da cewa to shin in an ɗauki waɗannan abubuwan da kuma mahimmancinsu a rayuwa da mahimmancinsu a mahanga ta shari'a, tun da shari'a ɗin nan tsari ne cikakke, ba kawai abin da za a ce akadi ya tabbata ba. Misali, in an yi murabaha, kamar yadda waɗanda suka taho daga bankuna suka ba da bayani, an yi murabaha ya dace da shari'a, murabaha ce la'amir bishira, saboda haka ba matsala, nau'i ne ciniki, wa halallahu bai'a wa harrama riba, babu matsala. Kuma idan an samu wato ƙarin interest rate, ba za a ƙara akan abin ba saboda ciniki ne, duk yayi. Amma akwai abubuwa da dama waɗanda ake sawa waɗanda ke da matsala. Misali, harkar garama, mutum ya ƙi biyan kuɗi akan lokaci kuma ya ƙi biya ne da gangare na da dama. Misali, ai kaga malamai sun yi fatawa a bisa ka'ida ta ta'aziri da kuma asalin hadisin da malamai suke saɓani game da ingancinsa, matsalul gani zulmun yuhillu irdahu wa malahu. Wannan hadisin ƙarin yuhillu irdahu wa malahu shine ake saɓani akan ingancin. To ga malaman da suka tafi akan ingancin da ma wanda ba su tafi ba, duk dai sun tsaya akan ta'aziran za a iya ainihin sa mutum garama ya zama ya biya, amma wannan garama ba za ta amfani bankin ba, za a ɗauka ne a je a ba da shi sadaka, saboda bai halasta banki ya samu ƙari akan abin da aka yarjejeniya na farashin wannan kaya ba. Amma ba nan gizo ke saƙa ba. Inda gizo ke saƙa shine duk bankunan nan gaba ɗaya sun yi tsarin kwamfutocinsu, da zaran hakan ya faru, sawa'un albashi ne ba a biya ba, saboda ne wata 8 ni a matsayin malamin jami'a ba biyan albashi ba, ba ruwan bankin kaza, ba ruwan bankin musulunci kaza, lokaci na yi zai caje ni garama saboda ban biya ba. Tare da cewa ga ka'idar Qur'ani wanda yake an sani, fa nazratun ila maisara, ba ruwan banki da wannan. Wai aka ce yanzu aiki ne gare ni ni in je in gamsar da banki cewa wai wannan abin da aka caje ni ba daidai ba ne. Eh, hakan ne, tunda wanda ake bi haƙƙi shi ya kamata ya je bayani don a bashi dama ko a bashi lokacin da zai biya. Amma yaushe mutanenmu, bisa la'akari da halin al'ummarmu da iliminta da kuma ƙarancin fahimtarta akan waɗannan mu'amalolin, suke da lokaci da za su je? Kuma sun je banki ma suna sauraron su ne? Shiga ma sai a sa maka wasu ƙa'idoji. In ka je sai a dakatar da kai, ba za ka iya shiga ba sai ka cika kaza, ka'ida kaza. Wani sai je yini. Akwai lokacin da na samu matsala a wani banki, ATM ɗina ya expire, sai da na shekara 3, saboda na je ya fi sau 20 ban sami ba. Saboda haka sai na haƙuran ce to shike, na haƙura da ATM ɗin, sai ba wani shekara 3 na samu ne. Ni kenan wanda kila idan na je wasu ma ɗalibai na ne sun yi karatu a hannuna a jami'a, za su ci a ga malamin su, amma haka aka wayi gari ba. To wanda ake da wannan system ɗin, ina za ka iya samun fanazaratun ila mai sana ta wani amfani mai yawan gaske? Sannan yanzu akwai bankin da transfer ne yau kwana 5 ba a yi ba, wanda aka gaya ma daga cikin kwastomomi dalilin da yasa bai yi transfer ba, sai dai a nuna maka wani bayani cewa sai ka sa lamba kaza da kaza da kaza. Ba kuma hakkinka ne kai yanzu a ce kai ne za ka san wannan ba. Kana da kuɗinka, hakkinka ne, ya kamata ka iya mu'amala da kuɗin ka sarrafa shi, tunda kai ba sahuhu ba ne da za a ce an hajjare ka. Amma yanzu kirikiri banki saboda wani tsari nashi ya hajjare ka, ba ka da dama ka tasarrufi da kuɗinka. Kaga wannan an saba ma ka'ida ta akhlaqiyya, an saba ma ka'ida ta mu'amala cikin amana. Kaga kenan akwai matsaloli. To akwai misalai da dama waɗanda na ba da a cikin makala ɗin, waɗanda kuma in an duba takardar za a gani insha Allah. A ciki na yi magana akan ci gaban da aka samu, tabawur da aka samu a tsarin bankin musulunci. Na yi magana kamar yadda magabata da suka yi magana suka yi dangane da halin da yanzu shi bankin musulunci yake ciki. Akwai kuɗi mai yawan gaske wanda yake ƙarƙashin sa yake sarrafawa. Amma kafin nan na yi magana akan abin da ya shafi ƙa'idojin da su ne ginshiƙai. Malaminmu Dr. Bashir ya yi magana akan ginshiki mafi girma, shine abin da ya shafi haramcin riba duk da nau'o'insa gaba ɗaya, kaɗan ɗinsa ko mai yawansa, tunda dai Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya Minar riba. Ma baqiya ɗin nan komai ya shiga, komai kankantarsa, komai wani irin nau'i ne, inda riba ce to ta shiga ciki. To wannan riba din na daga cikin manya-manyan asasai. Na biyu, duk wani abu wanda yake yana da alaka da kimar ko abin da ya shafi mai abin da maisir, mun san shari'a ta hana. Ya ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fashtanibuhu la'allakum tuflihun. Saboda haka babu maganin wannan. Na ba da misalai na irin abubuwan da ake na mu'amalolin zamani wanda yanzu maisir ya shiga ciki ko kuma kimar ya shiga ciki, kamar irin su betting ɗin nan. Na yi magana hata irin su multi-level marketing inda yake shiga cikin abin da yake da alaka da wannan. Ko da ke shi ƙarƙashin algarar alfahish ne magana, amma dai a nan wurin na yi magana akan betting da sauransu. Sai kuma na zo abu na uku, wato sharaɗi na uku ko ka'ida ta uku, ita abin da ya shafi garar, wanda na yi bayanin abin da malamai suka ce cewa shi garar ɗin nan, saboda kowace irin mu'amala akwai nau'in garar ko da ba yawa. Saboda haka malamai suka raba bambanci tsakanin gararun yasirun da kuma gararun fahish. Na ce to shi algarar fahish shine hakikanin abin da baya halatta cikin mu'amalolin bankunan musulunci. Na ba da misali da shi abin da ya shafi multilevel marketing da pyramid marketing da sauransu haka. Sai abu na huɗu, cewa ka'ida ce dole mu'amala ta zama ta halas. Duk abin da za a yi ɗoriya duk akan waɗannan sharuɗa, kuma dole a yi mu'amala da abin da yake na halas. Misali, ba za a sai da giya ba, ba za a ba da kuɗi a yi amfani da shi wajen a sai giya a sai da a sai giya a sai giya a sai da wanda suna murabaha ba. Ba za a iya yin kowace irin mu'amala da kamfanin da yake mu'amala da riba, kowa ya san da mu'amala da giya, kamfani da ke sarrafa giya yake mu'amala da shi, saboda ko ba komai akwai ka'idan wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Don haka shari'a ba ta yarda ba. To kuma tunda dama shari'a ta hana duk abin da yake da alaka da giyan nan haramun. Haka duk wani kamfani da yake mu'azzam na ayyukansa gaba ɗaya abu ne da ya gina shi akan riba, shi ma ba za a iya tamwilinsa ba a cikin duk wani abu da yake da alaka da riba din. Haka nan wasu abubuwa din waɗanda wasu abubuwan ma an gini ne akan makasu da shari'a. Misali, malamai sun yi fatawa akan rashin halascin wato yin tamwili, ba da financing ga wanda zai je shigo da makamai, in dai ba kamar gwamnati ba ce, kuma ita ma ko gwamnatin ce zama an san ba za ta shigo da cutar talaka da wannan makaman ba. In za a cutar da su ba a yadda ba. Kaga wannan an duba makasid shari'a ne bisa la'akari da cewa hifzul nafs na daga cikin abubuwan da ake la'akari da shi, da kuma ƙarshe hifzul ird ma da hifzul mal duk za su shiga. Da an shigo da makamai aka yi mutane ta'addanci da shi, wannan zai sa ya zamanto mutane su cutu. To tunda ko haka ne, bisa la'akari da makasid shari'a, malamai suka yi fatawa da cewa bai halasta ba, wanda kuma fatawa ce da aka samu daga wasu daga cikin tabi'ai, sun yi fatawa akan wannan, akan cewa ba za a ba da kuɗi a siyo makamai wanda za a ba 'yan ta'adda dama sai amfani da wannan makaman su cuta jama'a ba. Sannan sai ne magana cewa ɗoriya akan waɗannan ka'idojin guda huɗu, wanda su ne asasiyat na harkar Islamic banking, akwai waɗansu abubuwan da ake la'akari da su guda uku wanda su ma manya ne, wanda akan kira su auxiliary principles. Su ne kamar abin da ya shafi harkar corporate shari'a, wato governance, corporate and shari'a governance, wanda wannan corporate governance dukkan bankuna sun yi tarayya, amma shari'a governance bankunan musulunci ne suka takaita da shi ko kuma suka keɓanta da shi, wanda na yi maganarsa gwargwado. Sai kuma abin da ya shafi promotion of social economic justice, abin da ya shafi la'akari da abin da zai kyautata rayuwar mutane da sauƙaƙa musu, wanda malamin Dr. Bashir ya yi magana, wanda suka biyo baya su ma sun ɗan yi tsokaci akan wannan. Sai kuma abin da ya shafi commitment to ethical values, abin da ya shafi akhlaqiyat, kyawawan ɗabi'u, tun daga wajen ainihin shiga da mu'amala da kwastomomi in sun je banki, da yadda za a saurare su kokensu, a kuma yi ƙoƙarin biya musu bukatunsu gwargwadon iko kamar yadda ka'ida ta ce. Duk waɗannan na daga cikin akhlaqiyat waɗanda bankuna ke amfani da su. Na yi magana akan bankuna a wato Islamic finance, ɓangarorinsa guda biyar: akwai banki, akwai inshora ko kuma takaful, akwai abin da ya shafi kasuwar shinku da aka yi magana, capital market, wanda galibi ana kawai la'akari da sukuk ne don shi yawa a abin da ya shafi mu'amalar Islamic finance. Sai abin da ya shafi kuma wato Islamic investment funds ko ethical funds, sai kuma abin da ake kira other non-interest financial institutions ko kuma other Islamic financial institutions, wanda akalla suna da kaso wajen kashi 4 yanzu a duniya na composition ɗin Islamic finance. Na ba da statistics gwado na abin da ya shafi shekarar 2024, wanda vice chancellor ya kawo wani kaɗan daga cikin abin da na kawo shi ma a cikin abin da ya gabatar. To na faɗi wannan. To bayan nan ne sai na shiga bayani akan to ka'idojin da ya zama dole bankuna su kiyaye a musulunci domin mu'amalar su ta kyau. Na yi bayani akan cewa wannan compliance ɗin da can an fi ba da himma akan abin da ya shafi shari'a Da kuma regulatory and institutional compliance. Shi aka ba da muhimmanci, saboda me? Shine zai ba da akadin ya zama halas, kuma ya zama ya zai yi a aiwatar da shi a ƙasa saboda dokoki na ƙasa. In an samu shari'a compliance, akadi ya halasta, ya zama musulmin akadi. In an samu wato regulatory da institutional compliance, shikenan, a dokar ƙasa wannan akadi ya tabbata. To sai nake cewa amma ba waɗannan abubuwan ne na compliance kadai ba ya kamata a lura ba. Wannan yanzu ya kamata duniya ta wuce wannan, duniyar masarafiyar Islamiyya ta wuce wannan. Akwai abubuwa da ake la'akari da su, kamar misali na kawo governance, ethical da economic substance, na yi magana akan abin da ya shafi wato makasid shari'a din, na yi magana akan operational and processes, shi ma compliance ne, wato zama hatta wajen ɗaukan ma'aikata da yadda za a yi mu'amala da ma'aikata da masu korafi a cikin ma'aikata. Duk waɗannan na daga cikin abin da zai tabbatar da ana hakikanin tsarin musulunci a banki. Ba kawai a ce akadin ne halas ba, amma mutane ana cutar da su, ko ana ɗaukan mutanen da ba su cancanta ba suna cutar da al'umma, ko kuma ana sa mutanen da tsiraicinsu ma ko shigarsu za ta hana mutane samu natsuwar je su yi mu'amala, ko kuma ya zama mutum na da koke ba za a biya masa ba, ko ma'aikaci a zalunce shi wajen ɗauka ko wajen sallama. Duk waɗannan su ma suna daga cikin tsarin compliance a yau a duniya wanda ake la'akari da su. Sai kuma abin da ya shafi magana akan social and environmental, abin da ya shafi haƙƙi na mu'amala da haƙƙi na environmental, ita kanta duniyar ko kuma inda muke ciki, wurin da ake mu'amala, duk abin da zai cutar da al'umma ko hanyoyinsu ko kasuwanninsu ko bishiyoyinsu ko dabbobinsu ko ƙwari ko kaza da kaza, duk waɗannan abubuwa ɗin wanda suke duk kauni ne, suna cikin kaun a kaun ne, dukan su kauni ne. To wannan shi ma yana daga abin da ya zama bankunan musulunci in ba su kiyaye ba, to ko shakka babu sun samu takasiri a wajen abin da ya shafi compliance. Na ce in an samu waɗannan duka sun haɗu yau, to shi za a ce an samu full compliance. In ba su haɗu ba, to partial compliance ake da shi, wanda watakila za a yarda da ni, malawar na gaina murmushi zai yarda cewa partial compliance bankunan musulunci ke da shi. Sai dai ka'idar ita ce dama koman yadda aka ce, hatta waɗanda suka fara tun shekara 50 da wani abu, wasu ma ba su ma kai inda muke ba. Ƙoƙarin ma da yake a Najeriya, tsakani da Allah, wasu ƙasashen ma ba su kai mu, wanda sun daɗe kuma suna yi, saboda albarkacin ƙoƙarin da su Dr. Bashir suke yi, wanda yake sun jajirce akan kowane abu sai an daddake shi, sai an yi masa filla-filla, an tsefe shi, an kyautata shi, wanda wannan alkhairi ne, ko muna godiya ga Allah akan haka ɗin. To bayan nan ne sai na koma zuwa ga abin da ya shafi wato wuraren da ake da gibi a wajen compliance. Na yi magana abubuwa guda uku a dunkule. Akwai abin da na kira structural and institutional challenges, wanda a nan an yi magana akan wasu ɓangarori da yawa. Misali, abin da ya shafi ƙarancin masana wanda suka haɗa fahimtar yadda tsarin hada-hada take yake na zamani, kuma suke da masaniyar shari'a. Za ga cewa ana da ɗan ƙarancin wannan a cikin malamai. Muna da malamai, alhamdulillahi, akwai da yawa daga malamanmu a soro wanda suke daga yaqulul faqir a cikin muktasar har zuwa fala ishkala ƙarshensa za su iya kawo maka da ka, ba wai sai an da ka zai ja baki majabakinsa, duk inda ya kuskura harafi harafi ko wasali, wallahi zai gyara masa. Amma duk da haka, saboda wasu abubuwa ne da suke an wuce wasu abubuwan a yau, yadda ake mu'amalar, kamar yadda Dr. Bashir ya ce, a guje-guje ne, abubuwa sun cancanza. Don haka abin da ke cikin wannan, in ba an shiga sharhi da hawashi ba, ba za a iya ganin waɗansu abubuwan ba. In dai za a tsaya kawai a Jawahirul Iklil ne, abubuwa da dama ba za ka iya ganin su ba, kuma suna nan cikin littafin Malikiya, amma ba za ka su sai ka shiga manya-manyan mubawwalat, sharhohi da hawashi sun za ka gan su. To kasancewar da yawa daga malamanmu kuma ba kasuwanci suke mubasharatan ba, ba mu'amala suke da kuɗi na yau da kullum da saye da sayarwa iri-iri mabambanta kala-kala ba, saboda ko dai dan shekaru ko kuma saboda shagaltuwa da karantarwa, hakan ya sa za ka ga samun wanda zai haɗa maka guda biyun a lokaci ɗaya yakan ɗanyi karanci. Ba ba su bane, amma dai gaskiya suna da karanci. Wannan na daga cikin manya-manyan matsaloli a cikin bankunan. Su ma'aikatan bankunan, in ka cire misali waɗanda dama ɗaliban ilimi ne, sun yi karatun su na addini sannan suka shiga kuma suka yi karatun bankin, za ka ga cewa mafi yawa suna da matuƙar karanci. Sannan bankunan kansu ba sa ba abin da ya shafi shari'a training mahimmanci. Da yawa za ka je ka ɗauki jadawali na training da za a yi wa ma'aikata a shekara, amma za ga component na shari'a bai wuce kashi 5% ba a ciki, wasu ma ko kashi 5 ɗin ma bai kai ba. Wanda ya kamata a ce tun da banki na musulunci, Kowa tun daga mai gadi ko tun daga security zai iya ba da wannan bayani, kamar yadda in ka je conventional banks, tun daga security zai iya maka wannan bayani. Amma yawancin Islamic banks ba haka ba ne. Za ka samu mutum manaja ne, za ka tambaye shi mustalahat irin su murabaha, ba zai yi maka bayani ba. Musharaka ba zai yi maka bayani ba. Balle ka rikita abun ma ka ce mishi murabaha lil amir bishra, ka ƙara jefa shi nesa. Ko kuma ka ce a ai wannan musharaka din, ita wannan musharaka ce wacce take ainihin mutanaqisa, ka ƙara jefa shi, kalmar mutanaqisa nan duk ta rikita shi. Ko kuma ka ce a ai wannan ainihin ai mudaraba ce muqayyada, ai duk ka rikita. Ka dai mata ma dan mudaraba in zai iya yi, da ka ce muqayyada shikenan ka rikita lamari. Ko yanzu ka zo kana magana ijara ce, ijaran ma shi ya santa adiya ce, yanzu kana ce mai mutahiya bi tamlik, ga ka rikita shi. Balle ka zo kana wai ijaratul khadamat ne ko ijaratul manafi, duk ka ƙara rikita shi. To wannan sai zaman to su ma'aikatan bankin da yawan su, har da manyan su can kololi kololuwa, suna da ƙarancin fahimta akan wannan matsalar. Don haka wannan na daga cikin structural da kuma institutional challenges. Sai abin da ya shafi ɓangare na biyu da ne magana, operational and product level. Kasancewar wato ana samun ƙarancin wannan masana ɗin, to wajen product design and development ana samun matsala. Kuma tun da dai su malaman da za a zama su ne malaman shari'a ɗin, in ba sun fahimci yadda uqudul islamiyya suke a zamanance ba, da kuma irin masarrafiya, wato yadda mu'amalatul masarrafiyar islamiyya suke a zamanance ba, abubuwa da dama za a kai musu amma ba za su yi abin adalci ba. Ba don saboda zalunci ba, ba don saboda son zuciya ba, ba don saboda suna da jahilci game da ilimin addini ba, amma saboda ba su fahimci abin ba. Saboda ne mun sani cewa duk wani hukunci da za a yi akan wani abu, ko ai alhukumu ala shay'in aka ce mene far'un an tasawwuri. In baka fahimce shi ba, ba za ka iya ainihin takyifin sa ba. In baka iya takyifin sa yadda ya kamata ba, ba za ka yi tanzilin hukuma a kansa ba. Don haka in an samu matsala ta a tasawwur, ya zama an samu ainihin kuskure, to kaga takyif dama zai samu matsala. Takyif in ya samu matsala, duk abin da za ka yi tanzili na hukunci, ina kyautar sun cewa kai 99 bisa 100 sai ya zama kuskure. To wannan na daga cikin manya-manyan kalubalen. Saboda haka sai ga cewa a wajen product design and development, CBN Press sun yi magana, har ma an haska hoton wani ainihin bayani da ya je musu, har suke cewa sun mamaki wai malamai sun duba wannan abu. Kuma muna kyautar san ko su wane ne sun duba, amma saboda kila ba su da fahimta, ba da ilmani akan yadda abin yake a surance, ba su fahimci ainihin tasawur mai kyau a kansa ba. Wannan yasa suka yadda suka jaza shi, suka halatta, aka je aka yi mu CBN, abin ya zama abin kamar dariya a gare su. Wannan yana daga cikin kalubalen da ainihin wato su bankunan suke fuskanta a yanzu. Bayan nan na ba da misali shi ma na uku akan wato yadda matsalar take zuwa, shine na ce wato form versus substance gap. Galibi galibi abin da ke faruwa a bankunan musulunci a halin yanzu, ba a Najeriya kadai ba, a duniya, galiban an fi ba da muhimmanci akan ka'idojin da ake buƙata a ce wannan akadin ya tabbata. Amma waɗansu abubuwa da ke da alaƙa na gefe amma kuma suke da tasiri, ba a cika damuwa da su ba. Ba sai na tsawaita nan ba, an ba da misalai da yawa game da aka yi magana makasu da shari'a ɗin nan, la'akari da ainihin tausasawa da tausayawa, ka'idar fa nazaratun ila maisara, abin da ya shafi la'akari da wato samaha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yayi magana. Za ka iska cewa gaskiya ba a cika bashi muhimmanci ba. An fi damuwa da ainihin surar akadin kawai, shi aka ba muhimmanci. Wannan shi ake kira sub wato form kenan. Substance din shine asalin abun, reality abun. Za ka iska cewa akwai wasu uqud da ake amfani da su a ainihin bankunan musulunci. Galibi in ka duba, uqudi ne kawai rasmi, ba wani abu a zahiri. Hatta ita kanta murabaha da ake magana, za ka iska cewa kamar abin da ake kira kawai wato kamar wato menene ake cewa ownership ordering ne. Duk da cewa dai a ka'ida ta musulunci ne ya tabbata ya halasta, amma wannan bai ba da dama a samu reality. Don realism na daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata a lura su, substance, saboda akwai ka'idoji na shari'a kamar da muka sani wanda suke da akali zuwa ga wannan. Dole ma'ani ɗin nan yana da mahimmanci a cikin ainihin abin da ya shafi uqudul islamiyya, amma galibi ba a damu da wannan ba. Mutum ne zai murabaha, kwata-kwata ba zai ga kayan ba, saboda kai da kaje a siya a saida maka, kai ne wakili, kai za ka je dama tunda kai kake buƙata, Asali za ka je ku daidaita da vendor mai saidawa, sannan ka za ka ce, "To, na ga abu kaza, kuɗin shi kaza, ina so ku saya, ku saida mana." Wanda kun ga wannan shari'a ta yarda da shi. To shikenan, wajen saye a saida maka, sai a ce an yarda, za a tura kuɗin ga mai saida kaya. Kai banki zai wakilta, saboda shi banki ba ɗan kasuwa ne wanda yake kamar da shago misali a Kantin Kwari ko a Singa ba, wanda za a ce ya buɗe shago da kaya a ciki. Don haka sai a wakilta ka, kai ne wakili, sai ka je ka karɓi kayan a madadin banki, ka karɓa ma banki kayan. Daga nan banki galiban abin da suke yi, abin da kuke yi shine, shi agent ɗin ba ma sai ya zo banki ba. A nan inda yake yana karɓa odarin ne kawai, minti 1 in ya sanar, wasu ma ba su yadda ma sanar, kwata-kwata ba sanarwa. Kuma ku wanda kuke banki kun sani, ko sanarwa ba a yi. Mun yi fama, mun yi wato mun sha fama da wasu har irin su Mala Awalu kafin a yadda cewa dole sai banki ya ce ya karɓa. Amma galibi kawai da ya je ya karɓa, za ka to karɓa ma kanka, shikenan, ba wani abu kenan. Kamar akadin an riga an kulla shi tun gabanin banki ya mallaka. Tun da kamata ya yi tartibi a cikin murabaha, ka'ida ce dole in ba a samu wannan tartibin ba, duk abin da aka samu na riba haramun, saboda ka sai da ma la tamlik, ka sai da ma laysa indak. Eh, ka ce kai ka saya, kai za ka sana wa banki, amma yaushe ne ka samu hauzi? Ba ownership, ba possession, ba ka karɓa ba, amma kuma kawai ka ce ya karɓa ya kaza, shikenan. Sannan kuma ba zai dawo a kulla akadi ba, ai sai ka mallaka sannan za ka saida, ko ba ka ba ne? To tun da ko haka ne, tun da galibi ba ana kulla cinikin ne a matsayin bai'un ala sifa ba, kuma ko bai'un ne ala sifa, a to ka mallaka ne? Ai baka mallaka ba, saboda ko sifar ce, ai sifa din sai in ya zamanto ba ka da tantama, abin da ba zai yi ne kai hauzi ba ko. Amma in dai abin da za ka yi hauzi ne, akalla ko da ma rasmiyan ne ko kitabatan, ai ya kamata a samu wannan sequence din, sannan a zo a rubu ai wannan ai executing shi sell wato contract din tsakanin banki da kuma shi client, wanda ba a yi galibi. To wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu na gap na compliance. To bayan nan ne sai na ba da misalai guda 11 na misalan uqud wanda suka shahara a bankunan musulunci, amma ana samun matsaloli. Ba dukkan bankuna ba ne, da yawa sukan kiyaye, amma ana samu. Na fara da abin da shafi mudaraba savings account ko mudaraba term deposit, wanda shine asali, wanda abin da ya fi sauƙi a kiyaye, amma kuma wajen aiwatarwa ba a iya aiwatarwa. Wani Allah saboda kila akwai mashakka a cikin wani Allah, ko kuma akwai zaiku, kuma dama idza daqa al'amru ittasa, wataƙila. Amma ni ina ganin kamar wannan ba mubarrar ne cikakke ba. Misali yanzu, duk wanda suke daga banki sun san cewa mudaraba savings account, ba wani banki a Najeriya na musulunci da zai ce an taɓa wayan gari a ƙarshen wata bai declare profit ba, bai aika wa mudaraba savings account holders profit ba, ko da ba yawa. A wani watan? A wani bankin? A kun ba da, ni da zan iya gaya ma kun ba da, kuma in kana son tabbatar, ni zan iya maka printing statement ina an ba da. Ni ba a taɓa samun lokacin da ban ga wani abu ba. Sai dai yana fluctuating, tun da dama ka'idar fluctuation wannan dama ai ya danganta da abin da aka samu. Amma abin da ke faruwa shine, ai na san madogarar shine ana amfani da wani reserve fund ne na musamman ko? VAR shi ake amfani da shi. Domin me? Saboda me dalilin da yasa bankuna ke wannan? Don gudun withdrawal. Kada mutane su ce, "To can ana bamu, nan kun ce a na musulunci, kuma a waye gari wasu watannin ba a ba mu ba." Saboda haka sai ake wannan, sai a yi amfani da bucket na investment ta yadda wani zai tada wani tun farko don portfolio diversification. Na biyu, an yi amfani da wannan reserve funds din wanda in an samu naƙasu ko an samu wato tawaya ko kila ma hasara, za a shiga wannan fund din da aka ajiye, sai ya zamanto an ɗauka an sa. Tambayar ita ce, wannan fund din daga wani kuɗi ake sa shi? Kuɗin banki ne zalla ko kuɗin waɗanda suke su ne rabbul mal, arbabul mal ake sa? Eh, amma dai mun sani wasu bankunan na da shi, kuma suna nan nan, kuma ku kan kuma kuna da shi, kai mala wani kuna da shi, ko da ba ku kira shi ba dai kuna da shi. Kwarai, shi yasa ko lokacin COVID kuka riƙa ba da profit, ya kuka samu profit din za ku ba da.
Lokacin COVID an ba da, saboda wannan reserve din ne, ko da ba ku kira shi reserve ba.
Da muka fara Taj, watanni ba a ba da saboda ba a fara.
A wannan lokacin ba ku fara ba ne, ni na sani ko ka fara ba.
Operation.
Daga ran da kuka fara term deposit a Taj Bank har na daina, ban taɓa rasawa ba. Wannan zai iya printing duka statement ɗina.
Mudaraba savings account.
A mudaraba term deposit nake magana za.
Ita ma mudaraba ce wannan.
Ha, to kaga ina ake samun profit din? Saboda wannan reserve din. Me dalili? An la'akari da yadda za a yi wato samun mutane incentive ne dan kar mutane su janye dukiyarsu. Amma kaga asalan practice ne, amma permissibility ba, kaga akwai damuwa. Domin kamar yanzu misali, ba ai ba shareholders ke biya ba, reserve din daga shareholders ne, har da kuɗi na da ke bankin ku. In kun tashi reserve din, ba har da kuɗin profit din da ya kamata ku ba customer ba ne? Ai da shi ne. Eh, shi ne ai. Ga to ba ne da kuɗin mu ba ne? Ai daga cikin kuɗin mu ne. Sai ku sa shi a matsayin abin da yake dama reserve ne, haka ka'ida take. Wannan reserve din ba daga abin da ya kamata a bani ba ne? Karka damu, karka damu, na fi tsayawa, kana cinye mun lokaci.
Ma la yudraku kulluhu la
Na yadda da wannan, na yadda, amma dai ai dole a emphasize permissibility versus practice. Wannan shine dama manufar paper din. Ba wai ana condemning ba ne, ana nuna yadda wato matsalar take ne. Gashi ai Dr. Bashir ya ba da misalai da dama. Daga cikin abin da CBN suka ce za su yi shine batun hiba. Dr. Bashir zai tuna cewa mun taɓa tasowa musamman tun daga Abuja muka zo meeting tare da shi. Muka ce mu a Jaiz dai ba za mu karɓi hiba ba. An kuma yi ne don a incentivizing waɗannan bankuna, a taimaka saboda hasarar da suke yi. Kuma regulation ne, dole sai sun kai kuɗinsu. In ya wuce wani threshold, dole su kai kuɗinsu. So amma wannan ba za a iya ba su interest ba, ba kuma za a iya ba su riba ba, tunda ba mudaraba za a yi da CBN ba. To ya za a yi? Sai aka ce to a kawo hiba. Sai kuka ce to a hiban kusan kullum ana kawo ta. Duk inda an ajiye, an ce discretionary ne, a discretion of CBN ne, saboda haka sai sun ga dama, amma ba su taɓa kin ga dama ba. Kullum suna ganin dama, su taɓa ganin hagu ba. Kaga kenan ya zama kamar wani abu ne tartiban an riga an sani. Na biyu, you can even predict and predetermine. Ba tabbas ba ne, amma za ka yi kaddara cewa in na ajiye kaza, a ƙarshe CBN za su bani hiba kaza. To wani lokaci wanda ba. Kaga wannan ai ba yadda za a yi ne, practice ne, ga permissibility asali, amma yanayi, environment ya sa dole wani abu ai. So saboda haka ba condemnation ba ne, amma abin da ake cewa duk dai gyaran kai ne, ka gyara kayan ka ne. Can akwai abin da bankuna za su iya gyarawa amma ba sa gyarawa, kamar abin da ne magana na garama, ba magana fa nazarin la maisara, yana daga cikin matsalolin. Abin da na zan faɗi na ƙarshe, abubuwa biyu very interesting to me, shine na farko abin da ya shafi ijaratul khadamat ko ijaratul manafi, wanda na ba da misali da shi, da kuma abin da shafi working capital. A ka'ida, kamar yadda malamai fuqaha suka ce, mutum zai iya yin ijarar wani ko wata ƙwarewa ko wani aiki ko wata manfa'a, wani amfani daga wanda yake da amfanin, a tabbatar da ga amfanin an sani, a yi ainihin yarjejeniya akan abin da zai karɓa a matsayin ijara. In ya samu, yanzu ya mallaki wannan manfa'a ɗin ko wannan hidima ɗin. To tun da ya riga ya mallake ta, kaga zai iya shi ma ba wani, ko ya saida ta. Wasu sun kira da suna nau'i ne na murabaha, wasu sun ce a dai bata ijarar tunda service ne, tunda manfa'a ce ko khadamat ne, saboda haka a bata haka. Mutum dai zai iya ainihin gina ta akan haka, ya ba da shi kuma ya samu wata fa'ida, ya samu amfani, kuma riba ce halal. Amma matsalar da ake samu in practice shine galiban bankuna ba su kiyaye wani, kamar yadda bankuna da yawa ba sa kiyaye sequence, tartibi na muraba, saboda galibin masu executing muraba ba su sani ba ne, ba wai suna so su yi hakan ba ne, ba sani ba ne. Galibi kafin a mallaki abin sai a je a saida. Kaga an saida mala malai sai indaka ko mala ma mala yamlik, wanda shari'a ta hana, wanda hakan zai haramta abin da aka samu na riba. To a wajen ijara service ko ijaratul khadamat ko manafi, abin da yake faruwa, mutum ya zo yanzu karatu yake so je a Bayero, bai da kuɗi, saboda haka sai je ya samu banki, sai ce to ni ina son a bani kuɗi in je in biya kuɗin makaranta. Za a ce ai mu ba mu ba da rancen kuɗi kai tsaye, amma za mu iya siyan wannan hidimar ta koyarwa. An sani A shekara akwai semester guda biyu, kuma ga courses ɗin da za ka yi. Sannan wannan dalilin wannan courses ɗin ne ko wannan semester biyun aka ce za ka biya naira kaza. Wala Allah har da kuɗin accommodation duka an maka lissafi. Kaga tun da yanzu hidima ce ka saya daga wajen jami'a, ai za ka yi sai da ko kaga baka da matsala da wannan in dai ka riga ka mallaka. Amma abin da ke faruwa, mutum zai zo, an riga an fara semester, an yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wata ɗaya, shi ne gaba zai iya biya ba, sai ya samu banki, sai ya ce gashi ba zan iya biya ba, sai a ce bari mu maka ijaratul khadamat. To ai wannan bashi ne, ya riga ya fara karatu, semester ta shiga. Kuma a jami'o'inmu na Najeriya ba a biyan kuɗi per semester inda na gwamnati ana biya ne per annum. Saboda haka inda ana rabawa kowane semester a biya, to wannan first semester da aka fara, tun da ya fara shiga aji, ba za mu iya tamwilinsa ba, saboda ya riga ya shiga, ya zama bashi kansa, ba za mu yi tamwili ba. Amma sai mu yi masa na second semester.
Ko bai zama bashi ba, ko bai zama bashi ba, ya halatta.
A'a, shi ne nake cewa ai kaga na first semester an riga an fara, saboda haka ba za a iya tamwili ba domin bashi ne. Eh, shi ne bashi ne, amma
An fara service ne ana hana.
Eh, amma da yawa bankuna ba sa hana. In ina wannan magana ba na Najeriya kadai ba nake magana ba, ina magana bankunan musulunci yadda suke mu'amalar su. Galiban akwai report na musamman da aka yi yadda ake abusing ijaratul khadamat. Mutum ya je asibiti, an riga an masa aiki, sai a ce yanzu za a yi tamwilinsa. To ai shi yanzu bashi ne a kansa tun da an riga aikin, ko ba haka ba? Amma inda ba a riga an aikin ba, to yanzu shi ne za a yi tamwilinsa, a sai wannan hidimar daga asibiti, duk abin da ake buƙata a yi list ɗinsu da farashinsu da komai, sai a zo yanzu banki ya saya ya mallaka, daga nan sai da masa. Amma an riga an masa aiki, an yi test test, an yi kaza, an yi kaza, kuma lump sum ne, a haɗe ne aka haɗa, ba za a yi rabewa ba. Ba a riga an aikin ba, amma an riga an mai test, an yi kaza, an yi CS, an yi CT scan, an yi MRI, duk wannan kuma a haɗe ne, ba za su iya rabuwa ba. Kuɗaɗen ba dama ya tamwili tun da an riga an fara masa. Amma za a ga bankuna da dama suna wannan. Haka za an zo maganar travel, abin da ya shafi tourism, shi ma mutum zai tafi aikin haji, shi ma sai ga wani har sai an riga ya ma tafi Saudiya, daga nan sai a fara maganar ba za a yi processing payment ɗinsa ko kuma a yi processing tamwilinsa. Ai ya riga ya fara. Saboda haka yanzu abin da yake kansa da akan na agent shine bashin da aka biya, aka sama masa visa, aka sama masa ticket. To yanzu aka yi tamwili, aka ce za a yi finance ɗinsa, me aka yi finance? Kun ga an yi finance bashi. To waɗannan abubuwan suna da yawa. Na ba da misalai kamar 11 wanda suke na faɗi yadda yake ya kamata a ce ana yi, da yadda kuma wasu bankuna a kowanne, kusan na ce wasu bankunan, ban ce duka ba, a kowanne na ce wasu bankunan, kamar yadda Malam Ibrahim Alkali da Malam Awar suka ce, tabbas na sani ko a Jaiz din sun san mun hana wasu abubuwan irin wannan. Saboda haka na san ana hanawa, kuma ko da ya wuce mu bisa tsautsayi, ko ya wuce wani S na wani banki, in ya je fresh zai dawo, ba za a taɓa yarda da shi ba. Saboda haka yasa na ce duk da yanzu muka fara, amma ni ina gani, kuma na sha faɗi, kuma ko Dr. Bashir na taɓa gaya masa, ni fa gani nake a yanzu dai a duniya wallahi ba za a ce muna baya ba a harkar dai wato Islamic finance. Saboda na farko muna da dokoki da suka ba abun goyon baya matuƙa daga lokacin da aka fitar da BOFIA ta 2020. Na biyu, press ɗinmu, musamman saboda akwai Dr. Bashir, akwai Professor Abdulrazak Alaro, akwai kuma wanda suke da eagle eye irin su Aiwa, Dr. Aiwa, Dr. Burhan, za ka ba sa sassauci, la yugadiruna sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To wannan ya taimaki tsarin Islamic finance a Najeriya sama da yadda ake tunani. Wallahi a Masar, a Azhar, akwai lokacin da wani malami yake cewa ai shi bai yadda cewa duk ana wani Islamic finance na gaskiya. Na ce masa ni ko ban gamsu ba, ma faƙin ihtiram, ban yadda ba, ni na san ana kamanta. Sai ce kai ba daga Najeriya kake ba? Na ce kuna da bankin musulunci? Na ce wanne ne? Na ce Jaiz, a lokacin Jaiz ne kawai. Wane ne shugaban lajina ta shari'a ku? Sai na ce Munzir Kahf. Sai ce sallamtu. Ba yadda za a yi wannan tsohon ya bari yana sane a yi wani abu na mukhalafa. To sai na ce masa to ai da ka san press ɗinmu ai sun fi tsanani, saboda shi Munzir ma mukan fafata da shi akan wani abu, saboda yau da gobe yana ganin wasu abubuwa, ya shiga mazhabar yan wato tunda halal ne a buɗe, haram ne a tsuke, kar ma a damu, kowane abu kawai in ba dai lalle lalle sai an tabbatar da haramci ba a ƙyale shi. Na ce to press ɗin mu sun fi tsanani, dan za mu gama duk wannan mu je kuma press ce a'a, akwai kaza, akwai kaza, ba ku yi ba, ba ku yi ba. To wannan yasa ni Nake da itmi'inan a zuciyata cewa we are not doing bad. Abinda muke gwargwado muna kamanta, amma akwai gyaran da ya kamata a gyara. Allah ya samu dace sa.
Masha Allah. Lakca kenan daga bakin Professor Ahmad Bello Dogarawa. Kuma saboda.